الله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Sai aka waƙe ba. Matukar abin da ake faɗa mai ma'ana ne, ina fata an gane. Yawwa, amma waƙar da za a yi zagi, a yi ashar, a yi batsa, a faɗi kalmomi na musgunawa ga wani, wannan ba naka ba ne. Waƙar da za a yi ƙarya, a yi cin mutunci, a wulaƙanci, a yi zambo a ciki, ko a yi jifa da kalmomi marasa daɗi, shi ba namu ba ne. Ina fata an gane. Balle kuma waƙar da kai tsaye za a ga ta nufi mutunci ko addini da batanci, to wannan ba waƙar da zaka saurara ba ne. Amma wannan hadisin ya nuna cewa ashe ana iya jin waƙoƙi ko da ba addini aka yi ba. Abdullahi bin Rawaha sanda aka yi fatahu Makka yana bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko yana wannan shahararriyar waƙa tasa bayan Annabi, yana khallu banil kuffari an sabilihi al yawma nadkum ala tanzilihi darban yuzilu al-hama an maqilihi wa yuzhilu al-khalilu an khalilihi. Eh, ku matsa ya koya yan kafirai, ku ba Annabi hanya. Khallu banil kuffar an ku ba manzon Allah hanya. Al yawma nadrubukum ala tanzili, yau da saukar manzon Allah za mu da ke ku ne. Darban yuzilu al-hama an maqilihi, duka irin wanda yake raba ƙeya daga kan jiki. Wa yuzhilu al-khalilu an khalilihi, wato duka za yi muku wanda zai raba masoyi da masoyinsa yau, wato rai zai raba da jiki kenan ko? To shine wanda waƙa yake yi, Sayyidina Umar yake ce mashi wai haka Ibn Rawaha, kai canka ya kai dan Rawaha, fi harabillah, cikin ɗakin Allah, bayna dai Rasulullah, a gaban manzon Allah, ta qulu shi'ir, amma kake waƙa. Annabi alaihi salam ya ce mashi khalli anhu ya Umar, bashi ya waƙa ɗakin Allah, khalli anhu, bashi yayi, innahu asra'u ilaihim min nadhin nafs. Saboda waƙar ta fi tayarwa da makiyan mu hankali, ta fi sa su cikin kunci da firgici, ta fi farke musu laya, ta fi matsa musu fiye da mashin da kuke jefa musu. To da ka mutum da mashi mutum ya tafi kenan, bakin cikin bai zauna ba. Amma wannan baitukan ne yaban Annabi duk sanda za a karanta su suna yawan faɗa, ana cewa bismillah shi bismillah. Nan ba mu nan. Duk sanda za a karanta su zaka ga suna nan kuma suna aiki irin na wannan lokacin. Ina fata an gane. Idan wasu kafaran sun wuce, wasu za su zo su tarar da wannan baitukan ana yi. In wasu ma sun wuce, wasu za su tarar da nan ko je muna mota kaza sai muna fassara ya sa'idi kasidar Farazdaq, lokacin da wanda daga cikin sarakunan musulunci, wato irin shi yana ganin sa a matsayin shugaba, amma idan zai dawafi sai an kori kowa, kamar yadda gwamnatin Saudiya za ga yanzu haka tana yi. An wani shugaba ya zo sai an matsar da ku gaba ɗaya da sojoji da waye ko, sannan ya zo shi kaɗai ko su biyu da iya ko da iyalansa ga sun zo sai sun gama sannan a ba ku. Tun wancan lokacin suna irin wannan. Eh, ƙwarai da gaske, ai da halifofin Banu Umayya duk suna yi. Ana cikin yi malam sai an daki mutane, amma suna tsaki da ƙyar za su matsa. Ya je yana hutawa, jama'a sun dawo radadada, an ci gaba da yawa. Kawai sai ga jama'a suna darewa, kowa yana ba da hanya yana zama, wasu na kuka, wasu na tawassuli da mai tahowa malam. Wai sai ya duba ya ga waye, sai ya ga mutum da ya dogon rigar sakaro, ba wani alamar fariya ko alfahari da shi, kansa a ƙasa, Aliyu Zainal Abidin ne. Ransa wai sai ya ɓaci, sai waye wannan? Wai irin aulakacin ne da zinde ko waye wannan? To su sarakuna har yanzu ga suna yawo da masga, in ana tafiya a ce hasken fada, ko a ce ya gashi nan dai duk masu nan da aka bashi. Duk wani sarki za a gaya da irin nasa, har gwamnoni ma yanzu, kai ko dagaci ne yana da mai ziga shi mai kira ne. Yawwa, irin wayannan. Ta ba su wancan lokacin mawaka ake ɗauka su dinga faɗin maganganu na matsayin ma da ba naka ba, kai kuma kana ƙara hura hanci, kana tinkawo da kanka kuwa. To shi wanda yake mar wannan aikin Farazdak ne.
Da haka a tunaninsa Farazdak zai ba shi kariya, amma son da yake wa gidan Annabi ba zai bari ya ga girman sarkin ba. Sai ya tashi, maimakon ya kare sarki, sai yi wa sarki kuma zambo. Sai masa raddi malam. Yana hadha ibn Fadimatin in kunta jahilu, to bi jaddihi anbiya Allah qad khutim. Wannan dan Fadima ne, in kai jahili ne baka san shi ba, bara a gaya maka. Da kakansa ne Allah ya yi silin annabtaka, wato da shi aka rufe annabta baki ɗaya. Hadha ibn khair ibadallahi kullihim. Wannan shine dan mafi alkhairin bayan Allah dukansu. Hadha me taqiyun naqiyun me, wannan shine taqi, banda Allah bai tsoron kowa. Wannan shine naqiyun, wanda yake tsabtatacce tsarkakacce, wanda dukkan duniya zai iya bata ilimi. Hadha me hadha alladhi ta'rifu al-bataha wa ta'atuhu wal hillu ya'rifuhu wal baytu wal haram. Yace hadha alladhi, kaga wannan da nake gama shine wanda ta'rifu al-bataha, duk duwatsun da suke kewaye garin Makka sun san shi. Wanda kake so ka wulaƙanta na gama waye shi, ƙwaron cikin gidanka da ƙwaron ƙofar gidanka da ƙwaron da suke rayuwa a ƙasan Ka'aba da samanta, ba wanda bai san girman sa. Man yashkurullah, baituka suna da yawa, yashkuru awwal yatda, duk wanda zai gode Allah sai ya gode farkon su. Waddini min baitihim qad nala al-umam, saboda duk wanda ya addini a gidansa ya tsinta. Ma qala la, kafin mu zo na ko wani baiti mai muhimmanci ko da yake cewa alaysa qawli kaman hadha bi ta'ir al-urbu ta'rifu man ankarta wal ajam. Alaysa qawli kaman hadha bi ta'ir, dan ka ce mishi waye wannan, daga ba daraja, wallahi ba za ka tauye shi ba. Eh wala, saboda wanda kake kin nan fa a cikin Larabawa da Turawa da baƙaƙe ba inda bai da masoya. Kowa da kai kowa ya saka yake ga sarkin nasa. Shi ne ma ina fara siffanta irin ɗabi'un sama da yana faɗa shi har yanzu inda ba matsala yake karanta yanzu ko ma qala la qattu illa fi tashahhudihi laula tashahhud qala lahu. Na'am, kan ji wani siffa malam. Ma qala la, bai taɓa cewa la ba sai a cikin ashhadu an la ilaha illallah, saboda tsabar wato iya mu'amalarsa. Shi duk abu da kace na'am kawai, ina buƙatar kaza, na'am, inda akwai a baka, in babu a jira a samu a za a baka. Ina fata an gani, amma baya la. Shi ne bai taɓa cewa la ba sai a cikin tahiyarsa, sai a cikin kalmar shahadarsa. Ya ce ba dan kalmar shahada ba da duk ladinsa ma ta zama na'am. Irin gudunmawar da mawaƙa ke ba addini kenan. Shi kaga wancan makin ya tafi, ‘ya'yansa sun karɓa, su ma sun tafi, ire-irensu sun zo, duk sun wuce, amma har yanzu waƙar tana nan kuma tana wa zukatan duk makiyin ahalin annabar ɗari a cikin zuciyarsu. Wannan gudunmawa kenan. Wannan sahabi babba na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Rawaha, shine ya rantsuwa ya ci da wani sahabi Nu'man ibn Bashir, wallahi har abada babu ni babu kai, ba zan ƙara kula ka ba, zan ƙara ma magana ba. Sannan ya kuma rantsewa cewa ba zai daidaita tsakaninsa da 'yar uwarsa, shi ma ya wannan rantsuwar. To shi da Allah ta'ala ke cewa kar ku sanya Allah a matsayin togaciya ga rantsuwarku gurin aikata alkhairi ko jin tsoron Allah. An gane wannan? Na? Sai ka koma ta kata bai shugaba yaya Allah yake nufi ko? Dole. Wato Annabi na cewa duk wanda ya rantse zai yi abin da ba daidai ba, kai, amma in ka rantse za ka yi daidai fa, to dole kai. An gane? Wato in aka rantse karkar sa Allah ma a ce maka misali in ce daga yau ba zan ƙara ziyarar wani ba, ko wallahi ba zan ƙara zuwa makaranta karatu ba. Ai kaga aikin alkhairi ne kace ba za ka yi ba. Na? To kar ka sake kai wa Allah haka, ba a yi. Yawwa, ka sa Allah to kace a ce maka a wani Ka zo mu je makaranta, ce a ba na riga na rantsa. Wannan rantsuwar karyayya ce. Allah ya samu gane. Wa tuslihu bainan nas, ku yi sulhu, wato ku daidaita tsakanin mutane. Wallahu sami'un alim, lalle Allah mai ji ne, alimun, kuma ya san komai. Allah sai sake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Idan muna magana yanzu, ai wallahi kaza, ai wallahi, ko kamar Laraba suna magana tun magana ɗaya biyu, bala wallah ko la wallah, haka kuke ko wannan rantsuwar. To mu ma tana nan a cikin mai yanzu wani zai yi magana kan yi maka kalma biyar yi ma rantsuwa 20. Haka muke ko? Na? To irin wannan rantsuwar me makomata? Na? Me makomata? Rantsuwa ce ta lagu, ta wasa. Ita Allah ba zai kama ka ba. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da rantsuwar wasa, amma ya zai kama ku ne da rantsuwar da ku kudurce a cikin ranku. Bima kasabat, da ta kudurce cewa wallahi tallahi sai na yi kaza, sai kuma ya zama baka samu iko ba, ko ka ƙi da gangan, kuma ka riga ka rantsi. To wannan rantsuwar sai an mata kafara. Ko ka tabbatar wallahi tallahi kaza ne ya faru, a zo a samu ba haka ba ne. To in baka yi kafara ba, sai Allah ya kama ka. Ina fata an gane. Kuma ko da a waccan rantsuwar ta ɗazu da muka yi magana ne cewa ka rantse ba zan ƙara zuwa makaranta ba. Abdullahi ibn Abbas yake cewa abinda muka koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine idan muka rantse akan ba za mu yi abin alheri ba, yakan ce mu aikata abin alkhairi sannan mu yi kafara game da rantsuwa. Wa kaffiru an aymanikum, ku yi alkhairi sannan ku yi kafara akan me rantsuwa. Duk da akwai magana akan mutumin da yake yawan rantsuwa ma a zance, da mutum ya tashi wallahi tallahi kaza, bai daga cikin kamala, bai daga ciki. Kai alamu ne ma na cewa abin da kake faɗa ba gaskiya ba. Yawan rantsuwa a magana shine Allah yake cewa wala tu'i kulli hallafin, wala tu'i kulli hallafin. In mutum yana magana yana yawan rantsuwa, Allah ya ce to ku bi zancensa. In ka bi da gaske ƙarshe za ka samu ƙarya yake. Shi mai gaskiya sau da yawa yana rantsuwa ne bayan an nema. Sai an nemi ya rantsi, ce to wannan abin shi kenan ko? Ya hadithin da na shari'a da kuke makaranta. Na'am. Law yu'tan nas da'a rijalu amwala qaumin lakin albayyinatu ala almutta'i wal yaminu, ka gani, wal yaminu ala man ankara. Rantsuwa tana ga wanda ya musu. Sai an nemi cewa ka zo an ka ƙararka, mutum mai ƙara ya zo da shaidu, wanda aka yi ƙara shi kuma ya ce a ba ba ma bai da shaida, sai a yi rantsuwa. To in ba nema aka yi rantsi ba, ba wani amfani yawan rantsuwa a cikin zance. Ina fata a fahimci wannan. Allah ta'ala ya ba mu dace.